Sannu inna, ga ruwa.
A ji ruwan nan. Rukayya. Yanzu kin gama na je asibitin ɗazu. Sun ce sai an mun aiki.
Aiki kuma inna?
Aiki wallahi Rukayya, ga kuɗi 150,000.
150,000.
Wallahi haka suka ce.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba.
Na muka ga 150,000.
‘Yar talaka bar kuka.
Wallahi Rukayya, abin da ni ma nake duba a kenan. Na ga gidan nan duk ba wani abin da ba ko 10,000 za mu siya Rukayya.
Sashen mutane da idanu suke kallo.
Allah ya ba ki lafiya.
Rukayya.
Na'am inna.
Takardun suna ɗaki. Ko za ki ɗauko mu gani ko ya za a yi?
To, bari in je in ɗauko takardar. Zan fita ko Allah zai sa a ɗan tattaimaka mana.
To Rukayya, in kin je ki kula don Allah, ki kula saboda yanayin rayuwa.
To inna.
Ki kula ko Allah zai haɗa mu da wanda yake da tausayi. Ki kula don Allah, ki kiyaye mutuncin ki, kin ji ko?
To.
Allah ya kyauta.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba. ‘Yar talaka bar
Kin san abin da yasa kika ga na dage, ni da gaskiya nake auren ki zan. Magana aure ce ta kawo ni, ba maganar wasa. Tuwon girma miyar sanama.
To ai shikenan, babu damuwa. Tunda har maganar aure ce ta kawo ka, sai in ce Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi.
Amin, gaskiya ne.
So amma ina so zan ɗan maka wata tambaya idan ba za ka damu ba.
Eh to, ba wani matsala, ina jin ki kin biya.
Ka taɓa yin aure ne ko kuma yanzu ne za ka yi na fari?
To gaskiya ni ban taɓa aure ba. Na dai so da a baya na atam kamar na yi, kuma harkoki suka sa ban zauna a garin ba, don haka ban ba. Amma yanzu shi sama na gama shiri na yi tanadi kawai gadan-gadan na to neman auren.
To shikenan, babu damuwa. Amma zan ɗan kuma maka wata tambayar idan babu damuwa.
Kuma dai to shikenan gimbiya, ba wani abu, yi mana mutum.
Shin wace sana'a ce kake yi? Kasancewar ka san ko da ni ban tambaye ka ba a gida, idan na bayyana ka za a tambaye ni shin wace sana'a kake yi.
Gaskiya ne wannan, kuma cikar mutum a san ka, a san sana'arka, san aikinka, kuma wannan shine yake daɗa nuna mun cewa da kina da tarbiyya. To ni dai ba kowa ba ne ni, amma ɗan kasuwa ne ni. Mai neman na kaina ne ni. Ina yin harkoki, ina siyan kaya in kai Kaduna, Bauchi, Jos, Sokoto, Zamfara, kai har ma Dubai ina zuwa in siyo kaya, don ma yanzu rayuwar ce ga irin yadda abin ya zamto.
Ka ce babban dila ne.
Ni ɗan kasuwa ne. Eh to haka ne, gaskiya ne, ina siyan kayayyaki dai haka ga su nan, kuma kin ga na yi dace a yanda na same ki. Ina yi wa Allah godiya da cewa da irin tarbiyyar ki, dan an mun magana da yayanki, shi sa ma kika ga dan gadon na fito haka. Gaskiya na yi dace, na yaba da irin ɗabi'unki da tarbiyyarki, don haka nake sha'awar ki da ki zama uwar 'ya'yana.
To ai shikenan. Yanzu dai sai mu dage da addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin summa amin, gaskiya ne. To ba wani abu, wannan shine daidai, ta addu'a, amma dai in Allah ya da ki sa a ranki cewa kin samu mijin aure kuma mai nagarta. Kamar yadda ni ma nake zan alfahari da na samu mata aure daga da dama annabi ya ce ku nema 'ya'yanku uwa ta gari.
To shikenan, babu komai.
To ba wani abu, shikenan yanzu ana To shikenan, ai dama addu'a ita ce gatan mumini.
Yanzu sai mu ta addu'a. Allah ya dafa mana.
Za mu ce ki ai ta addu'a gida ki faɗa musu, amma dai kin samu mijin aure, ba wani abu, kada ki damu in Allah ya so ya yarda.
Ba ka da damuwa. Shikenan, to yanzu ni zan shiga ciki.
To shikenan, ki gaida mutanen gidan, eh a gaida su gwaggwa da inna.
Ka gaida gida.
Assalamu alaikum.
Nuku ya kuke?
Alhamdulillah, ya aiki.
Ashe ku ne?
Wallahi ni ne.
Ya aka yi?
Dama akan magana da muka kai mu jiya. Nace to bari.
Ok, to na tuna, na tuna. To ita ce?
Ita ce.
So sannan ki ya kike? To madalla. Ba matsala. Eh, yayi mun magana. Eh, to amma abinda za a yi, dan ba mu wannan bayani.
Okay,
'Yar talaka 'yar baiwa ba duk mutane ba, 'yar talaka bar kuka.
Kin gani, wannan ba matsala ba ne. Zan iya biya miki ni wannan kuɗi 150,000 ba wani abu ne ba a wajena. Amma abin da nake so, ni ma ina da buƙata. Dan har buƙata ta ni ma za ta biya. Da haka babu wani abu, ni zan iya biya miki wannan kuɗi. Kan haka ma sai in miki. Kuma kin san kowane ɗan adam da irin larurar da Allah yake jarabtar shi da ita. Da haka ni ma kin ga irin tawa larurar kenan da Allah ya jarabce ni da ita. Amma ki saki jikinki, ba matsala. Ni ma ina da tawa buƙatar, ina so ki biya min. Da haka nan gaba ma just feel free, feel free, ba ki da matsala. Nan gaba ba sai kin yi wani ɗan jagora ba, wannan 150,000 ke ma mai iya ba wani ne, ke ma mai iya taimaka wani. Wannan 150,000 kaddara cewa an biya sama da haka ma ni sai biya miki. Kin gani? Yau da haka nan gaba ba kiya buƙatar wani sai kin to da wani jagora, ke ma mai iya taimaka wani ne in dai magana kuɗi ne. Ni nan da ke gani Allah ya mun wadatar kuɗi, ba ki da matsala da su. Kwantar da hankali. Wannan yanzu yanzu nan zan baki. Yau don haka abin da nake so da ke yanzu, kina ji na? Ki saki jiki, kin zo gidan arziki. Eh, amma ina so ki bani haɗin kai domin ni ma ina da buƙata. Kin gani? Da zaran buƙata ta ta biya, ke ma ta ki za ta biya. Kin san kowa da irin jarabtar da Allah yake masa. Ke ta ki wannan takardar, ni kuma tawa. Yawa, kin gane ai. Yawa, don haka nan ofis, ai saki jikinki, ba matsala. Ai nan ofis ɗina ne, ba mai shigowa. In ma kuma kina ganin ba kya son nan, sai mu tafi wani can. Je ya yi buƙatar ki, biya miki take buƙatar biyan Allah. Kin gane ko? Saki jikinki, wanda nake so. Da ɗan matso, ɗan matso. Ko kusa, kina ji? Tsama, tsama na ji. Tsama na, tsama na, ya kike haka ne? Ɗan zo mana. Ya za ki tashi? Nan fa ofis ɗina ne. Allah ta hau ki zauna. Ba mai iya ganin ki. Kuma ko ma menene da kai in ma ba kiya son nan, shirya ki ga mu inda za mu je. Allah dan a zauna, zauna mana, haɓa. Ya za ki haka? Dan zauna, zauna mana yau Allah. Kwantar da hankalinki, kin gane? To ko ke ba? Kwantar da hankalinki, ko wani wajen ne za mu je. Kuma ni zan biya miki buƙatar ki. Kin gane? Ya haƙuri mana, tsaya mana. Tsaya.
Haba malam, daga ka maka takarda ka taimaka mana sai ka ce sai ka keta haddi na. Gaskiya wannan bai dace ba, ban taɓa yi ba kuma ba zan ba. In ba ka taimaka mana don Allah ba, kawai ka bar shi.
'Yar talaka 'yar baiwa duk mutane ba.
Ka ci wannan baiwa. To ke haka za a biya muku? Hauka ake yi? Kuɗi a banza ake samun kuɗi? A dai 150,000 har ina cewa zan ƙara miki. Kina so ki zo ga harka. Kinga, kinga.
'Yar talaka 'yar baiwa ba duk mutane ba, 'yar talaka bar kuka. Sashen mutane da idanu suke kallo.
Sannan ce na ga yarinyar ta fita tana kuka. Na yi na da ita faɗa me ba ta ita faɗa ba Alhaji. Allah sani ba su nuna da
Arziki
Kai wannan yarinya ai ba taimako ta zo nema ba.
bullo
Daga cewa ta biya mun buƙata.
shi kowa.
Shikenan. Kuma buƙatar nan fa da nace ta biya mun fa ba wai wani guri nace za mu je ba. Cewa ne mata ta biya mun buƙata ko a nan ofis ko ma ina ne inda ita take so. Ba tare da kowa ya sani ba. Amma kawai ta tashi ta fita. Kuma yarinyar nan in ta biya mun buƙatar nan, da na ji daɗi wannan 150,000 sun ba ta fin haka ma.
Alhaji, wani irin biyan buƙata kuma Alhaji? Wannan ba ita ce budurwa ta wacce nake so zan aura Alhaji.
Ita ce wanda za ka aura?
Ita ce Alhaji. Ta nemi taimako ne a gurina, ni ta ɓangare na babu da shi bani da yadda zan yi. Mun je gurare da yawa kuma saboda na san kana wannan taimakon a unguwa, na sani kana yi wa mutane ana faɗa, shi yasa na zo na same ka da wannan buƙatar na ce in kawo.
Ji abin da ya faru, Alhaji.
To abin da nake so da wannan kuɗi da kake gani muna taimako da su, tabbas taimako muna yi, amma kuma mu ma ai amfanin kuɗin kenan a wajen mu. Me amfanin kuɗi idan har ba za mu biya wa kanmu buƙata mu ji daɗi mu kuma rufa kanmu asiri? Ai ni ma amfanin kuɗin kenan in biya ma kaina buƙata in kuma ji daɗi in rufa kaina asiri. Don haka abin da nake so da kai, idan ta yarda ta ban haɗin kai ta biya mun buƙata, to duk abin da take so zan mata. Tun haka kai kanka sai na baka naira miliyan 5.
Miliyan 5, Alhaji?
Kwarai da gaske.
Gaskiya dole a san da za a yi. Alhaji, wani abu ne mai sauƙi. Miliyan 5.
Miliyan 5 taka ce.
Alhaji, ban taɓa ganin su ba, ban san yadda za a yi na same su ba. Alhaji, dole a san yadda za a yi. Duk yadda za a yi sai na shawo maganta, Alhaji. Miliyan 5.
Matsawar na samu na biya buƙata, to kai kanka sai in baka mafin miliyan 5 ɗin. Wata ba ci a waje na ne?
Alhaji, an gama.
To kuma me amfanin kuɗin da nake nema? Ai in biya wa kaina buƙata.
Alhaji, ni kuma wannan kawar da hankalin ka, Alhaji. Wannan shi komai sauƙi a gurina.
Yanzu na ji batu.
Zan shawo kanta na san da zan yi duk hanyoyin da zan shawo kanta. Alhaji, wannan abu ne mai sauƙi. Miliyan 5, Alhaji.
Miliyan 5 zan baka. Ai amfanin kuɗin kenan. To wannan kuɗi da muke ta tara sai mu tara su mu tafi mu ba su. Ai dan mu biya wa kanmu buƙata mu ma mu ji daɗi.
La Alhaji.
Shi ne kuɗi.
La Alhaji, dole shawo ma kanta.
Mala.
Ni ban taɓa ganin miliyan 5 ba tun da ni.
Ha, to ka same ta.
Yaya Rukayya, lafiya?
Wallahi duk na zazzaga ban samu kuɗin nan ba. Wallahi inna duk na zazzaga. Wallahi ban samu taimakon nan ba. Shi ya sa ni kuka.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ba komai. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Komai na Allah ne. Allah shi yake saukar da cuta kuma shi yake ba da magani. Ni fata na Allah ya baki miji na gari ki aurenki. Allah ya albarkaci rayuwanki.
A'a inna, bari saurayina yanzu in faɗa mishi. In ya so ko gun abokanansa ne ko bashi ya karɓo a ka a miki aikin nan.
A'a Rukayya, a'a, wannan haka in aka yi an yi harkan ƙaranti. Ba na son harkan ƙaranta, Rukayya. Ki je ki ijiye takardun nan ki bari komai na hannun Allah. Kin ji ko?
To,
Komai yana hannun Allah, Allah shi ya ba da cuta kuma shi ya saukar da magani. Ki je ki ijiye, ki yi haƙuri, Allah ya miki albarka, kin ji ko?
amin.
Kwantar da hankalinki, ba komai. Ki je ki ijiye, kin ji ko?
Ka ganta ko?
Na gan.
To ta yi. To abin da nake so da kai yanzu, ba za ka ɗan ƙara wani abu ba?
Gaskiya ba zan ƙara ba, saboda kaga mu sababbi muke siya. Kuma wannan taka tsohuwa ce ta riga ta kokkoɓe. Dan ma ina ganin mutuncinka gaskiya shi yasa zan siya 30.
Ba ni kuɗin.
Yawwa ko kai fa.
Dan yanzu.
Ake siya bayya.
Ya na ga kina kuka, me yake faruwa?
Sabbina za a siya.
Za a siyar kamar ya waye mai siyan?
Malam mai haka, ni da sana'ata mai haka.
Sana'ar ka kamar ya.
Dillali ne fa ni.
Zan ma wani na farko, zan ma na ƙarshe. Na rantse da sarkin da yake busan numfashin na ƙara ganin ka area line na.
Yi magana mana, kai magana sana'a.
Sai na bubbuka ma wuce ta.
Ayyo.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Shan mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar wani har kai margwalo. Shi arziki kashi ne duk sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa.